أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، ‘yan uwa musulmin Kagara, Kagara Local Government, Niger State, Nigeria, ‘yan uwa musulmi baƙi da suka zo daga wurare daban-daban, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 18 ko ga watan Safar, hijira shekara 1425. Kenan ya yi daidai da 8 ko ga watan April, haka ne? Miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam in saha shekara 2004. Kalanda masu jiran wata ya ƙare su kwashi kuɗi su yi gida. A yan uwa musulmi, kada ku manta babban dalilin da ya sa muka yi wannan taro a yau ɗin nan. Mun yi ne saboda mai gidanmu kuma abokinmu, Honorable Chairman na Kagara Local Government, Alhaji Muhammadu Rabiu, tare da councilors nashi gaba ɗaya, suka yi shawara cewa ya dace su kira walima domin a bayyana musu abin da yake haƙƙi gare su na wannan nauyi da aka ɗora masu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya musu jagora, Allah ya ba su iko su yi adalci, Allah ya tsare. Kuma cikin sa'a sai ga babban abokinmu Honorable babba shi ma ya zo, Alhaji Shehu Kagara, ɗan majalisa na Abuja. Ga shi kuma mahaifin shi shine ya wakilci mai girma mai martaba Kagara, Wamban Kagara ko Alhaji Ibrahim, gashi nan dattijo zaune, ubanmu ne. Walin Kagara ko gashi nan zaune tare da mu. Allah ya ba shi cikawa da imani, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya zauna da shi lafiya tare da sarki, Allah ya sa aljanna ce a ƙarshe.
Ciyaman na Kusharki yana zuwa, Alhaji Salihu, insha Allah. Shi ma tare da kansul nashi duka za su zo nan ba da daɗewa ba. Ga baƙi daban-daban, ga sakataren local government Alhaji Musa mai ƙoƙari, Musa Aliyu, daidai executive duka ga sunan. Ga shi an zo an ce mu zo mu yi wa'azi. Tun san da aka ƙara zaɓen nan, to ina maka na bugo waya na ji labarin cewa mai ya buga waya akan waliman nan. To ciyaman, muna tausaya ma ƙwarai da gaske. Kiran masu wa'azi su ma walima kuma ko masu wa'azi irin na Izala, to Allah ya tsare. Sunan ƙasar ɗinka na yau, sabo da kaza baya hana yankan. Allah ka yi mana jagora, Allah ya sanya ma wannan ƙasar albarka. Wato na farko, ‘yan uwa, kar ku manta dai Allah ya halicce mu saboda mu bauta masa. Allah ya faɗi wannan suratul Zariyat, ya ce ne:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Wannan sura ta gaya mana magana mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya ce: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljani ba da mutum ɗan adam sai don maƙasudin bauta. Allah bai halicce mu don siyasa ba. Allah bai halicce mu don kasuwanci ba. Allah bai halicce mu don noma ko don kiwo ba. Ballantana mutum ya ce bai samu lokacin yin abin da Allah ya ɗora mai ba, saboda laluran mulki ko saboda laluran buɗe abinci. Duk wannan auren Allah game da addini shi ba uzuri ba ne. Dole komai daɗi komai ciwo sai ka riƙe addini za ka gama lafiya. Amma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Illa liya'budun bi ma'ana illa liyuwahhidun. Sai don su kaɗai ni a cikin ibada. Allah shi ba mu iko mu bauta mu Allah shi kaɗai. Yan uwa musulmi, shi dai mulki Allah ne yake ba da shi, yana kuma ba da shi ga wanda ya so ya ba, ko na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba ne. Don haka ya sa suratu Ali Imran Allah yake umurta ma'aiki a gazwatul Khandaq sallallahu alaihi wa sallam cewa ya karanta wasu ayoyi guda biyu. Albarka waɗannan ayoyi Allah zai ba shi iko ya ci Farisa da Rum ba sai an garda yaƙi ba. Waɗannan ayoyi guda biyu sun tabbatar mana mulki na Allah ne. Ko kana iya tuna wajen?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
To wannan Ali Imran sura ce mai albarkan gaske. A cikin ta wannan aya ta fito. Allah ya ce a karanta, kuma kowanne musulmi ya karanta wannan aya. Ka ce: Allahumma ya Allah, malikal mulk, Allah kai ne mamallakin mulki. Kenan abinda aya ta nufi ba aya tana nufin Allah yana da mulki ba. A'a, abinda aya ta nufi shi ma iko ɗin ƙarƙashin daula Allah yake. Mulkin kansa bawa ne na Allah, jin daɗin ma kai ne cikin bauta ne. Mai mulkin bawan Allah, mulkin da yake kuma bawan Allah. Tu'til mulka Man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-iman illa liman yuhibbu. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce Allah na iya ɗaukar duniya ya ba da mulki, ya ba da dukiya, ya ba da ɗaukaka, ya hore jama'a, ya ba da arziki, ya miƙa shi ga shi Allah ga wanda yake so. Allah na so ne sai ya ba shi. Allah na son Annabi Suleiman, don haka ya ba shi mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi ilimi. Allah na son Annabi Dawud, don haka ya ba shi mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi ilimi. Allah na son sarki Zulƙarnain, don haka ya ba shi mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi ilimi, ya ba shi imani. Allah ba ya son Bukhtanasar, mugun kafiri ne, Allah bai ƙaunarsa, amma Allah ya ba shi mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi jin daɗi, ya ba shi jama'a, kuma Allah bai so ne. Allah ba ya son Fir'auna, bai ƙaunar Fir'auna, bai hana Allah ya ba shi mulki ba, sai da Fir'auna shekara 400 yana iya shege a Masar. Duk abin da ya ga dama sai yi cikin iko da Allah ya ba shi. Gashi Allah bai so ne, kuma Allah ke ba da mulki, amma kuma sai ya ƙyale shi da shi. Shi ma ya ba shi, kuma ya bar shi ya shekara 400 yana yin abin da ya ga dama a Masar. Sai da ya yanka jariri 12,000 don gudun ka a samu mai karawa da shi a cikin iko. Kun gani, Allah ba yi son Lamaruzu. Lamaruzu maƙiyin Allah ne, amma bai hana Allah ya ba shi mulki ba. Saboda haka Allah na ba da duniya ga masoyi ne, to kuma yana iya ɗaukar duniya shi ba maƙiyin shi, saboda Allah bai ɗau duniya wata tsiya ba. Don haka ya ce tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga irin wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki a hannun wanda ka ga dama. Kai da ganin shugaban da ke cin Najeriya yanzu, ka san bai cancanta ya zama shugaban ƙasa ba. Amma Allah da yake ya ga dama haka yake son a yi, to ya ba shi. Da ganin magana bai iya magana ba, da ganin administration bai san da ake yi ba, da gani na dai yana rawa sai ka ga a alama dai bai san inda an kai ba. To ko ya sani ko bai sani ba, shi dai Allah ya ga dama ya ba. Ba a gada maka shi Allah in yana so ya baka abu, ko an ga ka cancanta ko baka cancanta ba, yana iya baka. Kuma wa tunzi'ul mulka mimman tasha, Allah kana zare mulki daga wanda ka ga dama. Duk wanda ya san Sultan Dasuki ya san ya cancanta ya zama sarkin musulmi. Kuma rasa shi a sarkin musulmi hasara ne ga Najeriya, hasara ne ga Afirka, hasara ne ga Saudi Arabia, hasara ne ga musulunci. To amma sai Allah ya karɓe mulkin iyawa irin ta Allah, dalili ɗauko hikima ta Allah, ba a ce mai don me kai. La yas'alu amma
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Ko la yas'alu yake. Ba a ce ma Allah don me kai, ce ma Allah don me kai kaza. Ba dole ba bai yiwa. Fada irin ta Allah ta fi ƙarfin ziyara balle a sai da wata magana. Wurin ma ba a zuwa, har da mala'ika Jibrilu bai isa ya tura da Allah ba, alaihi salatu wassalam. Bincike ma ya nuna babu wanda ya taɓa zuwa kusa-kusa gaba da Allah sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma kusa ya je can inda ƙoƙuwa Jikin al'arshi yake bai je ba. Saboda ka in Allah ya abu ba a ma Allah me yasa ka yi kaza, amma ku sai an tambaye ku me yasa kuka yi kaza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku makiyayi ne, kowa sai ya karɓa tambayoyin Allah akan amana da Allah ya tsora ma. Ko da ɗa guda ne ka aifa, ko da mata ɗaya gare ka a wafasto, wallahi sai ka karɓi ta. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato izu man tasha, Allah kana ɗaukaka wanda ka ga dama. Shugaban ƙasar Najeriya daga kurkuku kawai sai ya zama shugaban ƙasa. In ba Allah ba za ka iya wannan. Wato zillu man tasha, Allah kai kake ƙasƙantar da wanda ka ga dama. Akwai mutane da yawa da Allah ya ba su mulki, amma yanzu suna nan sun tagayyara, sun yi iko, an yi dukan mutane da bulala in za su zo da wuri, sun dama da kuɗin, sun dama ko menene nasu ne, wasu gwamnoni ne, wasu shugabannin ƙasa, wasu ciyamomi, wasu kansiloli, wasu DJs, wasu senate, wasu House of Rep. An ji daɗi, an yanka kaza ko wace iri, an yi farfesu ko wani, an ci dambe kifi, an yi duk yadda aka yi na jin daɗi, an yi, an ƙare ta kuma an tsiyace gaba. Ba a wa Allah shi shigi don an samu mulki. A yi tafiya kana taƙama don ganin ka shugabanci al'umma, wata rana kuma sai labari. Idan jama'a sun zo yanzu an kira ka honorable, wata rana za ka shigo ko cikanka ba a ce ma. Allah yana zara mulki daga wanda ya ga dama, ya ƙanƙanta kuma wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya ga dama. Wani in ka je gidansu kana so ka gaida baba ne, wallahi sai ka yi shiru ka girmama Allah. Baba ne jaki yake hawa yana yora itace yana sayarwa, baba ne ba kowa ba, amma dare guda sai Allah shi yi shi gwamna. Sai ka ga uban kuma an dawo duji na zuwa sai ya yi tsugunne uku inda ya san Allah ba. Baba ina kwana, hukuma ta tsuguna, baba ina kwana, tsugunne uku kana duji. Magana sai da ice, magana jaki, dukan gidan yanzu babu shi, kafin ke gidan yanzu da kushin. To wannan haka Allah yake juya duniya wanda yake so. Shi yasa in Allah ya baka, ka bi a hankali, kada ka ruɗu, kada shedan ya ruɗe ka saboda ganin ka zama wata tsiya. Bari ruɗuwa da motar nan wayo wayo a wani abu ba, jarrabawa ce, jarraba kana Allah yi. Sai ta aya ta farko ta suratul Mulk, sai Allah ya ce ne:
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Sai sifan shi.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Subhanahu wa ta'ala ya ce tabarakallazi bi yadihi mulk. Ya Allah, ya Allah, albarkanka ba ta ƙidayuwa da kwamfuta ko wani kalkuleta. Ka zuba albarka sammai, ka zuba albarku ƙasai, ka zuba albarka tsakanin sama da ƙasa, ƙarƙashin ƙasa ka zuba albarka, duniya albarka, alƙiyama albarka, barzahu albarka, duk albarkan ka ne ya Allah. Biyadihi mulk, alladhi biyadihi mulk, wanda a ikon shi, a hannun shi, shi yake da ikon tahiyar da mulki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ko mai iko ne ya kalla ko babu gaba. Da yawa wani in an ce Allah shi ma sarki sai ce kai kai ma wannan addu'a shi ne kake yi, to na gada ban gada ba, ya zan samu? Kawai yanzu sai ɗaya ka ga ɗaya gwamnati sai ta ƙirƙiro na sarauta.
Shi kenan ko ya tabbata. Kenan Allah na kallawa ko babu gaba. Kar ka yanke ƙauna ga duk abu in Allah ke yi. Bari tunanin quality naka, bari tunanin cancantar ka, sa tauhidi. Ka je ko kamfe za ka yi na siyasa, ka je ka hau mimbari da ƙarfin Allah. Kada ka je da tunanin ka iya, tunanin kana da wani salo. A hau kamfe a kan Allah, iyaka na abu da iyaka nasta'in. Ko ba ku sani ba, ba na gaya muku suna, amma kun ji a rediyo, kun gani ga jarida. Cikin arewa, arewan Najeriya, arewacin arewa, wata jiha wanda akwai ɗan mutum miliyan 11. Lokacin da aka yi siyasar nan shekara 4, ɗaya daga cikin gwamnonin nan sai ya ruɗu da yawan kuɗi, ya ruɗu da security, ya ruɗu da goyon bayan da yake da shi ga shugaban ƙasar Najeriya, sai ya ruɗu da ƙarfi ne da iko ne, sai ya raunana wani ɗan takarar gwamna wanda in ya zo takara sai ya ce, to ba ni da kuɗi, ba ni da dalilin su, amma na dogara ga Allah, ina fata in za ku goya mana baya, ku goya mana baya, ba ni da kuɗi sai dai ƙarfin Allah. Sai wannan ciyaman yana cikin gwamna, yana cikin security ɗinki, sai juya irin kujera na mai juya ya nisa. Sai da kowa sai Allah kuma yake son zama gwamna, to sai ya ga zama gwamna mun gani. Wallahi ko yanzu shi a gwamna. Ko da wasa kan nuna ma Allah, kai on directing na Allah, ka nuna Allah bai iya abu ko a ba'a ne, sai ya gwada maka ya isa. Ko da kuskure ka nuna ma Allah shi ai Allah, sai ya da kake zaton gatan ba, amma sai Allah ya ma gata ko ne tabbade ko masoya na so kuma na ƙi. In dai Allah yana so ka zama, ba sai kana da galihu ba, ba sai kana da kuɗi ba, ba sai an ɗaure ma gindi ba. In dai Allah ya yarda da kai, ɗaure ma gindi, magana ya ƙare. Yanzu suna kuma dole a dama da shi. Saboda haka shi yake tafiyar da mulki, a hannunsa yake. Kuma yana da wata siffar da duk mai hankali ya kamata ya taka tsantsan da Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayat. Allah shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Kana cikin zamaninka, kana cikin lokacinka, duniya ta rungume ka sosai, sai Allah ya kashe ka. Wata rana za ka ji sun ce ai da ɗaya da duniya ma ba a taɓa na kirki ba sai kai. Bayan wancan shi ma sun taɓa gaya mai irin wannan magana. To ya mutu, yanzu sabo ya hau, kuma shi ma sun sake gaya mai cewa ba a taɓa ba sai kai. Kar ka ruɗu da irin waɗannan mutane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah na son sarki da rahama, in Allah na son mai mulki da rahama, ya so shi da alheri, to masu ba shi shawarar 'yan majalisa, councilors, da kuma 'yan kallo masu ba da shawarwari, Allah zai baka mutanen kirki, zai baka na ƙwarai, waɗanda in ka yi matsaya akan abin da zai baka ruwa bai da kyau, sai su baka shawara, in ka kauce na ɗari sai su yi ma nasiha. Saboda ka akwai buƙatar ya kasance mutanen ƙwarai dama da hagu a ce su ne ke kusa ga masu iko, to abin zai yi kyau. Amma idan ka ɗauko waɗanda ba su da imani, ba su da kirki, babu tunani, babu hankali, ko da kuka hana da kai da su kun shiga can ƙuryar wuta gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana. Shi mulkin nan da ake magana shi yanzu yana da matsaloli guda uku. Na farko, farawan mulkin mutum wahala a ciki, yana da sifar wahala, akwai wahala a cikin mulki.
Kana local government zaune, kana shan air condition, sai a ce ga Fulani da manoma can suna faɗa, an kashe mutum bakwai. Hankalinka tashe ka je. Kana zuwa can ka turo su asibiti, ana can ana bincike, ana neman, sai police ce motar su ba ta da mai wanda za su je su kamo suspect, kuma local government ba ko sisi, kuma dole ka tura a kama mai laifi, a je a kwantar da tanzoma. Kana cikin wannan matsala baka tsare ba, ta ce ga ɗan gungume can sun kada mota, ga wasu saurayi ga Allah, kai kuma ake so ka je. Kana cikin wannan sai ka dawo lokacin gida, sai 'yan siyasa sai su zo, mu muka zaɓe ka, wallahi sai ka yi mana kaza. Sai kana nan da ka ƙare wannan ba, sai a ce maka ana can ana launching a ƙauye kaza, masallaci kaza na nan na shan ruwa ba a ƙare shi ba. Shi yasa wani lokaci toilet za ka ci abinci toilet, wani lokaci sai itata ba ka gane ba ka karya ba, sai hanji ya fara kuka. Saboda ka mulki yana da wahala. Abu na biyu kuma yana da zargi. Za a zarge ka in sutura ƙwarai kai sai an ce kuɗi ka sata. In ka gina gida matsala, in ka sai mota matsala, in ka zama tsiya-tsiya ko matsala. Sannan abin da a ƙarshen mulki azaba. Duk wanda ya ciyaman na local government, da ya yi gwamna a state ko ya yi shugaban ƙasa, ban san ko wace ƙasa ba da yadda dai Najeriya, in ba rahama Allah ba, ba zai shiga aljanna ba. Yaya za a yi kana mulkin Najeriya ka shiga aljanna, alhali manya ba su son gaskiya, alhali waɗanda suka zaɓe ka mafi yawa ba gaskiyar suke so a yi ba, alhali ga maƙiya, ga fati daban-daban, ga fatinka, ga fatin maƙiya, kowa da haƙƙi, kuma kai ne alƙalin da zai hukunci, kai ne abin nan chief security na local government, ga maƙiya ƙarƙashinka, ga wani ya taɓa ƙuntata ma yanzu ya dawo ƙarƙashinka, ga mutane na zuga ka, ga ɗan ra'ayi, ga shi yanzu babu malaman da ke faɗin gaskiya kuma. Malaman ma na addini, to ya zai gaya ma gaskiya ka hana mai kujerar Makka? Ga dabbobi ƙauyawa cikin daji suna ta ɗora ma dabbobi jakai kayan da ya wuce hankali. Wani ice sai ya shiga cikin jikin jaki ya huda shi, kuma ana dukansa. Kuma lahira kai sai ka yi bayani wani mataki kuka ɗauka. Sannan duk wannan bai ishe ka ba, mahaukata da ke yawo tsirara, me yasa ba su da sutura? Me yasa kuka bar mahaukata suna yawo tsirara? Yaya gidajen marayu, ya za ku yi da su? Ya za ku yi da masallatai? Ya za ku yi da haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda aka ce haƙƙin su ga iri ne? Ya za ku yi da alƙalan da ke zalunta bayan Allah a kotu kotu, suna cin amanar su ƙarƙashin mulkin ku? Ku ne fake da mulkin, wa'ancan liƙa su kuka yi, ma'aikatan ku ne. Ya za ku yi da shari'ar gado da ake cin amanar marasa ƙarfi a kotutukan mu na ƙauye da kotun turawa, wanda bai da kuɗi, bai da iko, bai da galihu, da ba kowa ba ne, ya zo kotu ana yi mai shari'a ta ta'addanci? Ya za ku yi lahira ku ƙetare siraɗi, alhali talaka na daji yana Allah ya isa? To ya kamata ku auna, ku diba, ku gani wace hanya ce kuke da ita da za ku sadu da rahama Allah in ba don Ubangiji yana Ar-Rahman Ar-Rahim ba. Kun je local gamma an yi albashi, ma'aji ya zo da matsala, sakatare ya zo da matsala, kala kana kana danne haƙoƙan mutane, wani ya yi gota ƙarya, ɗan kwangilan da kuka tura tare da kuɗi ne kuka tare da shi kuka shiga daji kuka yi kamfe har ya samu mulki, kuma ɗan kwangilan da kuka ba shi kwangila bai yi ta yadda Allah yake a yi ta ba, bai yi justice, bai yi adalci a wurin kwangila ba, ya ci amana. Kuma in kun yi magana shi ya sa kuɗi mai aka zaɓe ku, kuma rashin maganan sai Allah ya ƙona ku. To ya za a yi? Kuna Ƙoƙari kuna neman ku zama shugabannin jama'a, alhali abin da kuke nema ku kai gare shi haɗari ne, haɗari ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu idan zai shiga bacci da dare, yadda yake ɗaurawa ga ƙafansa, sai ya tura tashin yadda a katangar gidansa. In ka zo cikin dare, ka zo talaka kana da matsala, assalamu alaikum, yayi bacci, assalamu alaikum, yayi bacci, assalamu alaikum, yayi bacci. Sai ka je inda ya zanna, sai ka fanga, yana kan gado ya ji an tagge ƙafarsa, yana sarkin musulmi na duniya gaba ɗaya, kamar Obasanjo ɗore ƙafa ce, in kai sallama bai zai ka bayar wannan sai ya kwance ya sauri ya je ya buɗe ƙauren gida komai dare ya ce wa alaikum assalam, me ya faru? To wallahi ba na kwana ne da yunwa, ban ci komai ba, na yi na in bacci ba ni ba iya bacci ba, shine na zo wurinka. Sai Ibn Umar ya ce to ba laifi, ya shiga gida ya ɗauko gari na masara, ya zo ya hasa wuta, ya yi talgin abinci, ya ɗan kwakwa miya, ya yi mai abinci, ya ɗan ba iska ya ɗan huce, sai ya baka kaci, sai ka ƙoshi, ya zuba maka ruwa da koyi ka sha, ka ƙoshi, eh ka ƙoshi, to sai da safe sannan ya zo ya kwanta. Wannan ya sa wata rana Sayyidina Umar ya je zagaye cikin gari da daddare. Yana zagaye sai ya hangi wata mata, saboda gidajen nasu ba su da tsawo ba irin na yanzu ba ne. Sai ya hangi wata mata wuta na tashi sama, sai ya kalwaɗa, sai ya shiga gidan, sai mata sallama, sai ta amsa. Ga sai jina Umar ya ce mata, boyar Allah, duk garin nan ko ina kowa ya yi bacci, ke ne kike yi har yanzu a haka? Shi na sai ta ce ta yi mai ishara ya tsalle ko ya gani. Sai ta buɗe tukunya da ake abinci girki a kai, sai ga suraci na fita amma duwatsu ke ciki, sai ta rufe. Sai ta ce mai ai ɗan ɗa ba ta gane shi na ba. Ta ce marayu na babansu ya rasu suna ƙanana kagansu, yau na duk dabarar da muka yi ban samu komi ba, shi na muka da huwar dutse sun halka, sai in ce ku kwanta saura kaɗan, ni ina nuna saura kaɗan sa ya tawa in kai in gaɗo su ko sai ku ɗauka saura kaɗan shi ne na. Ta ce haka nan muka yi haddasa shi. Ita ba ta ko an amirin mu'minin na ba. Sai ya juya yana zubar da hawaye, ya koma gida ya je ɗauko buhun masara na ƙaƙƙe, yana ɗaukowa sai wani almajirin shi, wai sun ce Abdullahi bin Umar ne, sai ya zo ya amsa mishi, sai ce Abdullahi ka ɗaga daga nan. Sai baba bari in ɗauka maka. Ya ce Abdullahi in ka ɗauka min kaya yanzu a nan duniya, ka ɗauka min su alƙiyama, ka je ka bani wuri. Sai kuma Umar ya je ya ɗauko gari, yana tafiya yana tsiya mai a jiki yana zuwa har ya zo gidan matan nan, sai ya ce ta jaye, ta jaye, sai ya zo cire duwatsun nan da ke ciki, sai ya talbi ya kaɗa garin nan, sai ya abinci, sai ya ce to ta tada yaran nan, ta tada su, ita ta ci, yara suka ci. Shi kenan wurin ta juya ya juya zuwa gida, ta ce kai amma Allah shi yana albarka, na gode ka yi sarkin musulmin da Umar, ina ta ina jin daɗi na ya zama da cikin wahala. Ya ƙyale kai ya ce sai da aka yi wajen wata 6, don kun san ya daɗe yana shugabanci, shi ya samu tsare a khalifanci. Wasu su ce shekara 8 da wata 6, wasu ce shekara 12 yau yana khalifanci. Ya daɗe ya yi mulki ƙwarai da gaske. Sai gana Ababakar ne bai ɗauki lokaci da tsawo ba. Wata rana kuma sai gina Umar radiyallahu anhu ya shiga cikin gari kuma sai ɗaya ji wata mata tana maganganu, sai ya shiru ya saurara cikin dare ba, sai ya ji mata tana cewa inda ban da aya Allah da azaba Allah, gado na yau da ya yi baƙo, yau da shimfiɗa na na girgiza ta. Mun iya wannan mulki irin na mutanen nan, iko irin haka, an bar mu ne kaɗai, ka ci ka ƙoshi ba miji. To nan ka ga duk gaurayen nan haƙƙin ku ne ku aurar da su.
To in ba ku da kuɗi aurar da su, to ku hana al'adar da za ta kawo matsalar rashin auren. Ku ɗau mataki a kan tsadar auren nan, a bar shi. Normal over over bai yiwa in kace baka san yes ba, dole ka san no. If you don't know yes, you must know no. Sai Jina Umar sai ya ji magananta, sai ya dawo gida. Da safe sai ya aika, ya je gida ma da kanshi, ya sallama, sai matan nan ta fito. Sai ce, "Boyar Allah, ina mai gidanki?" Don ya gane in gauriya ta yi mata aure. "Boyar Allah, ina mai gidanki?" Ta ce, "Mai gidana ai kai ka tura shi wurin yaƙi, gazwatul Qadisiyya kenan ko, yau wata ne 6 bai dawo ba, kuma kai ka tura shi." Sai gina Umar ya ce, "To na gane, ya haƙuri sai an jima." Da ya dawo gida sai yana gani wata 6, to sai ya rasa da zai, sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sa'a ya kai mai auren Annabi ba ta rasu ba lokacin Hafsa. Sai zai sallama, ta ce, "A'a." Ya shi kenan. Ta ce, "Amirul mu'minina a gidanmu yau?" Ta karɓe shi, baba sannu, suka gaisa. Sai ce, "Na zo ina neman fatawa ne, wata fatawa ta rikita ni. Shin ɗiya mace wadda ta taɓa aure ta san amfanin miji, wata nawa taka iya yin hankuri ba ta sadu da namiji ba kuma babu matsala?" Sai ta kalle shi kawai, sai ta ƙyale shi. Sai ce, "Hafsa, ina fatawa gare ki, wata nawa mace ka iya hankuri wadda ta san amfanin miji, wata nawa taka iya juriya tana zamanta ba ta sadu da mijin ba kuma babu matsala? Ki gaya min." Sai ta kalle shi, sai ta ƙyale shi. Sai ce, "Hafsa, kan dori ni na aihe ki, iyata kike, amma yanzu Allah ya ce ke uwata kike, domin Allah ya ce mata manzo Allah uwayen mu."
وأزواجه أمهاتهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa azwajuhu, matan manzo Allah, ummahatuhum, uwayen mu ne. To ni Allah ya ce ina cikin mummunan. To ga ɗanki ya rikice, an ba shi amanar jama'a na shugabanci, ga wata matsala ya shiga ciki wadda Allah zai ƙona shi da ita in bai kawo mafita ba. Shi ne ɗanki ya matsi ya zo yana neman fatawa ga in matai, ki yi min fatawa in sawa da zai kai in ƙone, kada ɗanki ya shiga wuta. Wata nawa ɗiya mace za ta iya haƙuri in ta saba da miji ba a jijjiga ta ba kuma ta iya haƙuri? Sai ta ce, ka je ka karanta suratul Baqara, lillazina yu'luna min nisa'i.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Allah yake waɗanda suke rantsuwa ta ilahi game da abin nan matansu, to matan su yi hankurin wata 4. Saboda haka bakin wata 4 iyakan last decision inda mace ka iya yi ba a jijjigi shi kaɗa ta ba tare da ita kenan, wata 4. Sai ya juya ya koma gida. Ce Umar bai kai dai ko ya yi ta karatu. Daga nan bai sake tura sojoji wurin yaƙi ba su wuce wata 4. Da an yi wata 3, 3:30 sai ci a dawo gida, sannan a sake tura wasu. To ya za ku yi da matsalar ga irin mata ga sunan wasu mazajensu sun rasu, musamman matan sarakuna? Ƙasar nan abu an zo an sashi doka wai dole babban sarki in ya rasu mata ne shi ke nawa da matan manzon Allah ba su aure, ba su auren kowa. Shi ke na wai matan sarakunan Najeriya wai ba su aure in sarki ya mutu. To sai ne ku masu mulkin nan ku ke da haƙƙi ku yi tsaye ku yi magana. Yan constitution na a gyara shi, balle ba constitution ba ne, cin amana tsina. Daga sarki ya mutu ya bar mata budurwa da ita, amma kuma babu mai iko aurenta. Ko ya duba ko bai gane ta ba, ya duba ko ina ta faɗi, kuma wanda da yake ga jiki ne ta yage ko ina tsumma ne, wanda ya sabo sabo kuma ta faɗi. Ku Masu mulki da Allah. Dubi akwati nawa gare ka, honorable? How many akwati? Duk inda yaji yake mai tsada sai a kai muku ku saye. Duk inda takalmi ya tsada sai a kai muku, honorable ga wannan. In hula ce a ce honorable ga irin taku. To ina ne za ku samu kuɗin sayan shi? Ba ku ji Sayyidina Umar ya zo ana yunwa a Madina, sai sa aka yi mai abinci aka kwaba aka sa gishiri aka ƙi yin romuwa, babu miya. Wani ya shigo ya ce, ya amirin mu'minina, me ya kawo wannan kuma? Kai da Allah ya ba hali, kai ne kaza, kai ne kaza, ba ka sa a yi ma miya ka tau kana cin abinci da gishiri gaya. Sai zuma Umar ya dube shi ya ce, Allah ya tsine ma shugaban da ka jin daɗi, talakawa ne na shan wahala. Ko mene la'ana ga shugabannin Najeriya. Ko mota ɗaya guda ka ga gwamna guda a jiha mota tana da mota 11. Ga ta wayo wayo, ga wadda in ta lalace a juye. Kai da ganin kana shugabanci an sama security da ba a ganin ka sai sun yadda kai ka san kawo ka halaka. Tunda ya za a yi ɗaukan zuciya ne za a kawo wani ma an nuna ko Hausa bai ji ko yare bai ji. An hana su gane ka, balle jama'ar da sun ka zaɓe ka, talakawanka su faɗi matsalar su, to an sama security sun tsare ka. Babu mai yawa kusa gare ka balle ka a san koke. To ga Sayyidina Umar, to ba ka zauna da talakawan ba, ya kai kasan ciwon su. Wallahi manzo Allah ya taɓa yin baƙo sallallahu alaihi wa sallam, yana so ya mai tambayoyi, da ya shigo cikin masallacin Madina bai san waye a annabi ba. Sai da ya ce musu, da Allah cikin ku wane ne ai wannan mutum wanda ke cewa shi an manzo? Dan bai musulunta ba lokacin. Cikin ku waye? Sannan wani yake mai ga wancan da yake shingida ɗin nan shine dalage zai ɗaya ya cikin gida garashi. Balle kai da kake shiga mota ɗaya condition na tashi. Allah ya sauƙaƙe. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya zo da kusan nan. A sai wani da Yahudu wanda ba musulmi ba ya ganta ya ɗauka. Sai ya ɓoye. Sai gina Ali kan yana tafiya yana tafiya sai ya gamu da shi sai ce, malam, baka gana mini sutura mai tufa kaza ba, kore kore mai iri kaza? Da Yahudun za kware riga ko ɗaya za a gane ta. Sai kuma Ali ce, ai ga ta ko ita ta wannan ko. Da Yahudu ya ce, a da gani na da kaya ka ce haka, da gani na ɗaya da sutura ka ce haka ba. Aliyu Abi Talib ya ce, billahi allazi ta ya ce ya ce zo mu kai kotun ku ga ta can ta musulmi, ni ba musulmi nake ba ma mu kai kotun ku a yi shari'a. Sai kuma Ali ya ce mu je. Suna shiga kotu, Sayyidina Ali kusa akwai benci da aka azaba masu shari'a, shi sai aka azama nashi daban. Sai Sayyidina Ali ya ce, wallahi in ba don na taɓa jin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya hana musulmi ya zauna benci guda da kafiri, wallahi da benci ƙuguna da naka za mu zauna a yi mana shari'a. Amma tun da haka ne zauna mun in zauna nan. Alƙalin da Sayyidina Ali ya naɗa shi, Sayyidina Ali kuma ya kawo shi ga kes da sarkin musulmi gaba ɗaya, kuma alƙalin da an ka naɗo an kawo shi zai kes. Kamar dai yanzu wani shi ƙara kure, alƙalin ku sarki shi a kawo mai ƙara kure, ga kure alƙalin ku sarki zai yi shari'a tare da wani talaka. Kure ana ƙara. Ya da gaskiya. Wallahi Toni shari'a ne, ya toni shari'a, ya toni shari'a. Sai ce ma Ali bin Abi Talib, to kai na shaida, saboda sutura tana hannun shi, ba zan karɓi abu a hannun shi ba in baka, sai ka kawo shaidar da ta gamsar cewa kai adda ita, sannan in karɓa sai in baka. Sai ce to wanda zai kan muka zai ba da bayani Hassan. Alƙali ya ce ai Hassan ɗanka ne. To Hussein ya ce aka yi wannan duk ƴaƴanka ne, kai ka kawo mana wasu waɗanda za su ba da shaida, waɗanda shi zai yi babu ƙaiƙai, don ɗa ya zo ya ba da shaida kan uba, ai kaga za a iya ɗaukar wanda zuciya za ta yi ƙaiƙai ga shari'a. Kawo mana wasu. Ali bin Abi Talib ya ce lalle bai tanade su ba. Sai alƙali ya ce to na yi shari'a, na yi hukunci, wannan kurta da Yahudun na adda ita har abada, ku tashi ku bar kotu. Su tashi su fita kotu, tabbata ta ga aiko shari'a ta ƙare. Sai da Yahudu yake a dawo suna da magana. Da aka dawo ke kai haka kuke shari'an ku, kai ka gane ko waye wannan da na kawo ƙara? Ce eh, wannan Ali bin Abi Talib kenan, sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban mu gaba ɗaya, sarkin musulmi na duniya, kuma shi ya matsa da shi ya kawo mu nan. Ka san da haka yake, kuma kai shari'a bai da gaskiya? Ta eh ƙwarai, shari'a Allah ce ake yi ai. Shi kenan kawai sai kalmar shahada ya musulunta. Yake kuma ga riganka dama ta kace ba tawa bace, na yi haka na don inda gaskiyar musulunci kuma na gani, don haka ni ga shi ko Ali bin Abi Talib ce to kai ka ɗauki na baka. Ciyaman Allah ma ya ce wala yajrimannakum
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Wallahi i'dilu.
اعدلوا وأقرب للتقوى.
Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayya ku da wasu mutane ta ɗauke ku saboda Allah ya ba ku mulki wanda yake su adda gaskiya ku ƙi musu adalci. Allah ya ce kada ku yi wannan. I'dilu, Allah ce ku yi adalci, huwa aqrabu li taqwa. Yin adalcin nan shi ne a tsoron Allah, shi ne tsirar da ku. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kunu
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Zo gaba kaɗan.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Zo gaba kaɗan.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا.
Zo gaba kaɗan.
وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce ya ku masu imani, ya ku musulmi masu hankali waɗanda ke da kingin rabo da Allah, ku zama masu tsaye da adalci, ku zama masu yin gaskiya da adalci, masu ba da shaida tsakaninku da Allah. Walau ala anfusikum, ko da ko in kuka yi adalci, kuka yi gaskiya, kuka ba da shaidar gaskiya, za a riƙa da ku, ku ne ba za ku yi gaskiyan ba. To ku yi adalci, ku yi gaskiya, ta fi ku nan duniya ku tsira alƙiyama sha alheri. Awil walidaini, ko kila in kun ka faɗi gaskiya, kun ka tsaye da gaskiya, tsoho ko tsohuwa da ya aihe ku, ko ƙanan uba ko wa uwa ko inna ko waye, to za shari'a za ta rutsa da shi an kai justice, an kai gaskiya. Shari'a za ta iya rutsa da tsohon ka ko da mahaifiya. Allah ya ce yadda ka faɗi gaskiyar, shari'a ta rutsa da tsohon ka ko tsohuwa, kes ɗin ya tsaya nan duniya kashi wuce lahira, ya fi sauƙi gare ka wallahi. Wal aqrabin, Allah ya ce kuma ko da ƴan uwanku da kusa kusa matsala ta fara a kai kuma ba su da gaskiya, to ku tsaya ku yi justice, ku yi gaskiya. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Allah ya ce kai in ka tashi raɗin magana, tsaya faɗi tsakaninka da Allah, wanda za ka yi bayanin nan saboda shi Fakiri ne ko mawadaci, to duk Allah ya fi su. Ka san wani shi in ana shari'a ya gane wanda talaka na, shi ko tausan talaka sai ido ne hore ko talakan bai da gaskiya bar dai ya kama mai tun da talaka na. Allah ya ce a tausan rashin tausayi. Sannan wani shi ko in ya gane mai kuɗi kake ko ya gane mai mulki kake, daɗa ko kana da gaskiya ko ba ka da gaskiya, kai abda isa. In ya gane mai kuɗi kake ko ya gane mai mulki kake, daɗa ko kana da gaskiya ko ba ka da gaskiya, kai hadda ita. Allah yake kuma kar a yi wannan, kada ka yarda. Ka zaɓi Allah, ka karkata ga yarda Allah, ka amince da abin da Allah ke so, ya yi da duk abin da wani mai so yake so. Allah ya gafarta mana.
ولا تتبع الهوى أن تعدلوا.
Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wani mutum ya zo wuri ne daga ƙauye ya zo, sai ya haɗu da wani mutum gefen gari gindin wata itaciya, ga yashi ya yi kwance da lage. Sai baƙon ya mai sallama suka amsa, sai ya shige cikin gari ya tafi. Sai da ya je gidan Sayyidina Umar, sai ya tashi Sayyidina Umar yana tara almajirai yana karantar da su Qur'ani matasa. Shi yasa yake ba su hutu Alhamis da Juma'a, don yaro ya fi son ya ɗan tsaya ya huta. Shi na kuma manya sai suka kwashi. Sai ya yi kyau tun da daidai ana ƙasa da shi. Sai ya tambaya, sai ya wani ya ce, a ba ka game da shi ba? Wani yaro ya ce, a ina ka je? Sai ce mana je ba ka game da ai ina nan ko ina ka wuce shi ai. Sai ya ce, a ni kan ban wuce kowa ba. Ya ce da kai kowa ba ce. Sai shi sai wanda ya dubi an zan dubi an suna na rufe, to ina kai? Sai wani ce, kai ba ka ga wani mutum mai jiki ba mai wani kwance da yashi gindin wata itaciya mai laje? Ya ce na gane. Ya ce ta aiki na. Ya ce aka da Allah ku bar harkar da gada ya kan da ya sarki musulmi kuna gada mana wani. Wallahi ko shi na. Kun ga yadda suke. Bayan Allah da ya dawo suka gaisa, sai ya ce kai ne amirul mu'minin? Ya ce ni ne. Ba nan kai ce muna. Ya ce to ban Allah kai ma ba hakan ga wani kai kaɗai ga daji babu masu daji. Ya ce to ni miki nasu, ni miki nasu. Yana hadi'an da abubuwan da kuke a wata rana sai gina Umar radiyallahu anhu, ana zaune an ƙare karatu da yawan almajiran, ana zaune wasu kasan sukan zauna inda mala ɗan ɗan hira kaɗan, sai ɗaya bushe fitila, sai aka zauna cikin duhu ɗin. Sai wani ce, ya amirul mu'minin, ya kaɗa mu cikin duhu? Yace eh, fitilan nan da kuka gani, su almajiran na ƴan makaranta su suka yi ta sisi kwabo, suka sayo mai suka zuba cikin fitilan nan. To yanzu mun ƙare karatu, kun yi raka kuke yi, shi na ni kashe domin ba haƙƙin ku ba ne. Kai kai biyo da ya furtai, wallahi akwai aiki. Kai, in ma mutum ya zo ya nemi shugabanci gare ku, abin da annabi yake kar ku bashi. Da mutum ya fito takara yana kamfe, to kar ku kada mai tsira. To sai ga shi bincike ya binciko, bincike ya kai bincike, sai malamai suka ce idan mulkin nan da ake yi na musulmi ne da waɗanda ba musulmi ba, ko da mutum guda ne ba musulmi ba, to ya halatta ka zo ka nemi mulki.
Don gudun kada a ce a tsaye da wanda bai da kishin addini, bai da adalci. Ina hujja shi ko ina dalili? Tun da wata magana hadisi ne na rashin da mulki, to ina hujja, ina dalili? Sai malamai suka ce magana Annabi Yusuf, aya Allah ita a hujja. Qala ij'alni ala
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, bayan fitowar shi kurkuku na wasu shekaru, Prime Minister na Masar Abdulaziz, yunwa ta taso shekaru 7, matsala ta kai matsala, Annabi Yusuf shi ya nemi a sashi ministan gona. Qala ij'alni ala haba'in al-ard, ya ce ka sanya ni in zama khalifa a ƙasa na ɓangaren gona. Yace inni hafizun alim, ni zan ina da amana, zan iya kiyaye haƙƙin jama'a, baitul malin gwamnati, ba zan bari a yi extravagance, ba zan bari a yi ɓanna da haƙƙin jama'a ba, zan yi shi yadda shari'a ta yadda, sannan kuma ina da ilimin da zan iya yi. Don ko kana da adalci, kuma in ba ka da ilimin economy, ba ka da administration, ba ka san yadda za ka tafi dealing da abubuwa ba, kuma ana iya samun matsala. Da sai malamai suka ce kenan ko da mutum guda abba musulmi ba a cikin gwamnati, to ya halatta takara su daɗi wannan mukami. Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi saboda lalura da uzuri. Da Ansar, bayan rasuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwana 3 ba a rufe manzon Allah ba bayan rasuwar shi. Saboda me? Saboda ba a yi siyasa an ka tsaye da shugaba ba. Ko siyasa su ɗaya ƙasa kai da halinka ko layi layi, sai da an kai shugabanci ga Sayyidina Abubakar, an naɗa khalifa, shi ya jagoranci bizne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulki, Allah ya yi alkawari zai ba musulmi mulki. Allah ya yi wannan alkawari sai ya ba musulmi mulki.
آمنوا منكم وعملوا ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم
Dalili.
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Aikin su. Inda ku yi ba.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat. Wannan aya ta nuna ashe a cikin mulki ana iya samun rahama, a cikin mulki ana iya samun aljanna. Ashe Allah ya yi alkawari duk haɗarin mulki sai ya zaƙulo mutanen ƙwarai ya ba su. Kun ji ɗan fahimtar ku? Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, cikin ku musulmi masu imani, wa amilu salihati, kuma suna aiki na ƙwarai na addini bisa ga aqida. Allah ya ce ya alƙawari ko mai tabbate sai ya miƙa musu mulki. La yastakhlifannahum fil ard, sai ya ba su shugabancin al'umma cikin ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda irin Annabi Sulaiman, irin Iskandar Zulkarnai, irin Annabi Yusuf, irin Annabi Dawud. Allah alƙawari ko ma musulmi masu imani sai ya ɗauki mulkin na ya miƙa muku. Na biyu, wala yubaddilanna lahum
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
In da kuna ƙoƙari kai masallaci ana ta rushewa, kuna ƙoƙari ku kira wa'azi a kore ku ga gari, a ɗaura wasu, a anshe muku mata, a ci muku mutunci. To wata rana Allah zai ba ku mulkin nan, kuma addinin nan da kuka ce mai aƙidar da Allah ya yarda sai ta zama in ba ita kaka ba ka zama abin kunya cikin jama'a. Wannan sunna ne, babu khilafa, wannan aqidar sunna Allah ta bi. Bari in za a wa'azi, wa'azi bai ma yiwuwa za a ɗaure ta. To yanzu masu mulkin ke son a yi ma malaman ba su da lokaci. Sai ya ɗauko almajiran ma sai ya ba su mulkin. Haka. Mun yi wani lanci na ‘yan agaji garin yana wasu shekaru da suka wuce. Gwamnoni ma na wurin wa'azi zabban mamaki. Har da alaramomi tare da su. Mutum ya sa a kawo aya ya fassara ta bugai ta bugi SSG. Alƙawari ne Allah ya ko ne ta daɗe sai ya ɗauko ikon da a hannun annan cire shi ya miƙa muku. Ya tabbatar muku da addinin da kuka so a yi, Allah zai tabbatar da shi. Tsoro da kuke da shi na akan kuna son ku yi wa'azi ko ku haɗu gaskiya ko ne, Allah zai ɗebe ya ba ku kwanciyar hankali ku faɗi abin da ya kamata. Allah ya ce dalili ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Saboda suna bauta ni ni kaɗai in ji Allah, ba su haɗa ni da kowa a cikin ibada, don haka yadda nake mulki sai na ɗan yan musu suna su ɗanɗana. Wanda kuma ya samu mulki ya ji daɗi ya lalace saboda magiyar mulki da ni'imar mulki ya lalace, Allah ya ce waɗannan su a fasikai. Don wani kasa ana tare da shi ana aƙida kansila ma ahli sunna ne mai ƙoƙari na yanzu ya zama honorable, sallah ma ya fara rashin zuwa, balle wa'azi. Juma'a ma in dai zai saurari wa'azi ran juma'a da baki kai ne bai tahowa sai ya kwatanta liman ya riga ya taho. Wasu in sun sami mulki kalallafiyar da ka samun su kenan. Kuna tare da masu addini, kuna tare da musulmai, da ku aka miki na harkar wa'azi, da ku aka tattaunawa, da motar ku aka shiga ana zuwa daji ana ayyuka addini. Shi ke na wai kun samu mulki, wa'azi ya zama ƙauyanci. Babu da ƙauye sai mara imani wallahi. Aikin Allah bai taɓa zama ƙauyanci, bai taɓa zama. Bai taɓa yiwuwa a ce aiki na Allah ya zama ƙauyanci, aikin su zubo shi an wayewa. Bai yiwuwa. Kuma kun san wata matsala, su assembly kan Abuja da nan da na da Birnin Kebbi, Sokoto, Gusau, Kaduna, Kano, wai wata sanda a akwai. In za a yi hukuncin nan sai an ɗauka sanda an aje. In an kai hukunci sandan nan da ta aje, ko da ta an kai qul huwallahu ahad, wai bi ma'ana ƙarya na tun da babu sanda sanda an ka ce qul huwallahu ahad. To wannan sanda kafirci ce, yahudanci ne, ai addinin kiristiyaniti ne, sharrin yahudu ne. Wata rana an kai rikici wani ya ɗauki sandar ya gudu, in ga iyakar babbar riga. Wannan sanda ba ta da kyau. Wata rana wani yakan mutu sai a ce to ku yi salutin wane ya rasu, a ɗan soke kai tulu sai wane, kawai sai ku miƙe tsaye sai ku soke kai haka, wasu har da rinsa ido. To kun yi addu'a Kirista, ba addinin ku ba ne. Addinin ku addu'a, kuma ɗaga hannu aka yi haka addu'a, ba sai ku ta aka da a rufe ido. Fulawa da kuka azawa da kaburbura ba addinin ku ba ne, yahudanci ne, ɓangaren nasara ne, ba na ku ba. Mu National anthem, an yi bincike, malaman Islamic studies ba su gano haɗarinta ƙwarai ba. Tana da illa, amma sun ce tana da dama-dama. I rise, O compatriots, Nigeria's call obey, to serve our father's land with love and faith and faith. Har dai ƙarshen da kuka yi. Ko kuma I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity and uphold her honor and glory. So help me God. Kaga an gyara magana da an ce so help me God. Honorable, mun ga an zo rantsar da ku, Chief Judge ya rantsar da ku. Maganganun da kun kai cikin rantsuwa ga anya kuna iya cika su? Kuma an rataya muku Ƙur'ani, anya ko ya kun ba sakin ku? Bakar zuwa masu an karata muku. Kuma ba shari'ar gaba ku da Ƙur'ani ba, Allah an kashe. Ba bari za a yi ku shari'a da Ƙur'ani ba, kuma an rataya muku Ƙur'anin ga. Shin kalmar da ake da ita my lord ko my worship, ba ku dubin kalmar da ba ta yi girma ba a ce ma ɗan adam my lord, a ce ma ɗan adam my worship? Anya ko ba ta yi aure ba kuwa? Anya ba ku ce mace da rawa ba? Ko national anthem ya kamata nan gaba a fito da ita da larabci wadda take da dama-dama. Misali, Nigeria ya biladi, ya mawtinin ajdadi, da'iman bi fu'adi, Nigeria, Nigeria. Ko dan rera ta tahi. Nigeria ya biladi, ya mawtinin ajdadi, da'iman bi fu'adi, Nigeria, Nigeria, shababuna anil amal, حين تره عن الكسل، حتى نحقق الأمل وتعيش يا نيجيريا. A ce ita za mu koya ma yaranmu, ai ya yi Najeriya call obe ko compatriots ya yi wannan. To ko ya je matsalolin nan suke, kuna mulkin nan kuna istighfari jazma, kuna mulkin nan kuna yi kuna lura da addinin ku, kuna taka tsantsan. Kada ku yarda magiyar mulkin nan ta ruɗe ku, ku yi dinga tafiya kuna saura kuna dubin bakin gatari. In an tashi ofis, ka aje motar gwamnati, shiga taka. An ga tayi da ofis, ta ni da motar gwamnati, aje ta, ka gama yi. Sai dai in akwai wani aiki da za ka yi na hukumanci har cikin dare, to wannan lalura ce kuma. Kun ga assalamu alaikum wa da mulki. In an gama sai sai da shayi ne. Sannan ya za ku yi da 'yan APC da ba su ci mulki ba, da 'yan PRP da ba su ci mulki ba, to ya za ku yi da su, da 'yan APGA da AD? Adalci za ku yi masu. Haƙƙinsu in ya biyo ka ku ce, wannan mugun maki, to raba arziki ne. Kan kuma a tsaye zafar. Take it away. Kada ku yi haka. Ku dubi fayil ɗin, ku dubi abin da a haƙƙi ne ma kafin ku tafi haƙƙi ne ne, kuma Allah ya bashi, to ku rufe ido, ku miƙa mai haƙƙin. To su ko 'yan PDP, don kuna mulkin PDP ne ko? To su ko 'yan PDP da suka wahala wurin kamfe tare da su an kaci, hal jaza'ul ihsan
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
To su ka har ga Allah an yarda a ci duniya tare da su.
Wanda a ɗan adawa ku yi mai adalci, wanda abokin aiki tare aka wahala ku yi mai adalci, kuma a ƙara mai da ‘'yar ƙafar da zai zugaya. Ihsan kenan, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Annabi ya ce Allah ya wajarta kyautatawa ga kowane irin abu. To me yasa ake korar wasu daga aiki? In an lalaba sai a ce ai ba su yi fati na gwamnati ba. Wannan ta amana ne ake yi a Najeriya. Ka kori mutum aiki wajen saboda bai goya muku baya ba. Wannan aiki bai cikin abin da a ka'ida na cewa tun da bai yi fatin ka ba kai that dismissal letter, wannan zalunci ne. Shi yasa mu ba mu taru don mu muku murmucin zaɓe ba, mun taru mu muku jaje, muna muku jajen cin zaɓe don matsala ta haukan. Kun iyakacin ƙoƙarin ku kada a samu irin wannan cikin ikon. Yanzu yana na Najeriya education ne, Ministry of Works ne, land ne, agric ne, ina ne, ana nan ana ta yi. Duk wanda fati ne ya saba ma fatin gwamnati kawai sai a korai wani, kawai a kakkaɓe shi, aikin ma bai koma yi sai an ƙara mulki. Wannan wallahi babu adalci a ciki. Kuma duk gwamna, duk ciyaman da ka haka, wallahi sai ya game da Allah. Wanda ɗan hamayya ka yi mai adalci, ka duba ka gani an haƙƙe ne na al'ada ka baki. Wanda an masoyi ka yi mai adalci, kuma babu laifi ka ƙara mai da ihsan. Sannan in za a biyan kujera a taimaka, ba kowa za a biya ma kujera ba. Kada ku dinga ɗiba kuɗin gwamnati kuna biya ma 'yan siyasa suna zuwa Makka. Ko cikin 'yan siyasar da sun kai irin taku, ba kowa ya halatta ku biya ma kujera ba. Akwai lokacin da ɗan adawa ya cancanta, to a biya mai ya je, shi a adalci. Na farko, doctor team na likitoci, lalle ne a dinga zuwa da likitoci wurin aikin hajji. Gwamnati ta ɗibi kuɗi ta biya musu kujera kuma da guzurinsu a cikin kuɗin hukuma. Haka ya kamata kuma ya wajaba don su kula da alhazai a wurin lafiyarsu. Na biyu, su ne suka fi girma kwata-kwata, su ne malamai waɗanda za su karantar da alhazai wadda za a yi aikin na haji. In ba haka ba za su kai su yi hasarar kuɗinsu da banza, su yi aikin hajji da jahilci. Wani ya tafi haji ya dawo, aka ce mai wane kaka, ina so in sai da shanu na nima in ta yi. Wallahi kakka sai da dabbobinka, ya ɗaya na muka zuwa su ɗaya na wani ɗaya na mu ne wani ɗaya na mu ne. Ni wallahi da mu sai ba wahala ɗaya za mu kai. Kuma wai saboda ɗaya har ka ga ka gane akwai ƙeta ciki, an haka ma wani wuri mun kai ta jiha kanmu ina wani yadda ya da dutse ko murna mun kai kaga gaba ɗaya bai da haji. Wani alhaji ya kai Madina, sai tsammanin masallacin na Madina nan na Akaba, sai da ya masallacin Madina ke waya bakwai, an haka shi asibiti, ƙarshe har da addu'a Arfa bai iya yi ba. Wa masallacin Madina kake ke waya bakwai ko ke waya guda ba jidali na ba. Mai ahadar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Bai halatta musulmi su yi aikin da bai san wanda za a yi ne ba ga shari'a, bai san matsaya ta ba. Kenan malamai ya halatta a biya musu, kuma ba dole sai malaman da ake tare da su ba, wanda ya cancanta ya san abin da yake. Sai da yawa gwamnati na ɗaukar wasu malamai ta kai su Makka, su ma ba su san ƙilla inda an kai ba. To ko da daga 'yan adawa na wurin ku adda wanda ya cancanta ku ɗaukai, wannan shi adalci. Agent ko na state ko na federal ko na Pilgrim Welfare Agency ko ire-irensu, ku ɗauke su ku biya musu kuɗi daga aljihun gwamnati don su taimaka wurin ɓacewar jama'a. Kuma da waɗanda ake kamawa Saudiya ana kai su gidan yari, agent za su su karɓo su.
Da matsaloli irin waɗannan ya halatta ku sa kuɗin gwamnati ku kai. A ji a kai ba kuma ma ake biya ma. Ka biya ma mace kuɗi ta je Makka ta yi fasikanci, ina ikon ka ga gama lahiya? Makka, Makka, a kai karuwa Makka, ɗan ƙwaya a kai shi Makka ya sai da ƙwaya Makka, Madina, da kuɗinka da biranka ka kai karuwa. Allah ka yahe, amma an halaka, wallahi an halaka, sai dai da Allah ya ga dama. Ya jama'a, shin yaya kuke tafiyar da ofis naku a wurin maganar mata da suke aiki a ma'aikatarku? Kuna sa su su sa suturar da addini ya yarda, ko haka a ɗauko wata ta fito ɗaura burtuka ta zo ofis? Ku nake da iko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika ad'afu al-iman, wa laysa wara'a dhalika mithqala habatin min khardal min al-iman. Yanzu da ana ganin an magana ta mutu, ashe ba ta mutu ba. Yanzu tun na nan na yawo cikin Najeriya ana neman ra'ayin jama'a don gwamnatin Najeriya tana son ta yi decision a soke hukuncin kisa kwata-kwata. Yanzu ana nan ana yawo, yau ku yarda a soke hukuncin Muhammadu Rasulullah da hukuncin Allah. Sai an kawo ku yarda. Kuma inda ne da kasa shirin da yake daga Amerika kan ana yi, ga suna suna ta kafe ya alƙa'ida da wanda ya je ya gani da wanda bai ji ba bai gani ba, amma ku suna nan suna sa muku dokoki. Ya ƴan uwa musulmi, amana Allah na muku na umurtar ku ku miƙa ta ga waɗanda Allah ya ba da ita. Yace inna laha ya'muru
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Inna Allah ni'ma
إن الله نعم ما يعظكم به.
Inna Allah
إن الله كان سميعا بصيرا.
To in ana magana adalci, kai DIO wai miya na haka ga hanya. What are you doing there? Ka zo ɗaya ka tsare hanya, ka buɗe ƙofar mota, ana biyowa ana jefa ma Murtala ana wucewa da wasu warwarin kaya a balbela. What are you doing there? To me kake yi? Nan ne office? Ku 'yan sanda da kuke road block, road block, kamar nan zuwa birnin Gwari zuwa Kaduna kamar hauka. Ko hana gunguna ne? Ko hana robbery ne? Su ma in ta yi daɗi wani lokaci ana kama su wasu na yi. Duka abubuwan suna da ban mamaki. Wani sai akwai suke road safety. Road safety, safety by health. Da Murtala biyu da 150 a road safety. Wallahi waɗanda abubuwa ne waɗanda yake haƙƙi ne ga shugabanni na mulki su yi ƙoƙari su ɗauki mataki. Cin amana da ake wa jama'a yayi yawa. Ba dai tsaro an akwai bayan. Ana kukan ƴan gungume, kun tsare hanya kuna aika kuɗin mutane lafiya lau, dole a baku. To shi ba gungume ba ne, ne ne? Ku ji tsoron Allah.
Haɗurra fiye da ƙanjamau, ƙanjamau na kisa, amma haɗurran da aka yi saboda lalacewar hanyoyin Najeriya ai ya fi kashe mutane bisa ga ƙanjamau. Ku je asibiti Kano ta ƙashi ta ina ne ku ga yadda al'umma ta tagayyara, tana ta tagayyara. Jama'a suna zama guragu, ga suna wasu sun mutu an ban marayu, matsala babu diya kuma. Kuma duk masu mulkin nan ku ne Allah zai tambaya ranar alƙiyama. Ku ne a tambaya. To haƙƙin waye? Gidajen mutane da ke zubewa, babu drainage inda ruwa ke gudu su wuce, ɗakunan mara talakawa suna rushewa saboda gebe, kuna kura ido kuna kallo, kuma ba diya da kuke biya. Wani ma in an ka tallata diyar miliyan kaza an ba wa'anda cin ruwa hadama ruwa ya kaza ya kaza, sai ka yi ana ba su baƙaƙen barguna bargo ɗaya baƙi kuma. Tun da ku dubi sassa na Najeriya inda aka yi faɗan ƙabilanci da menene, ku dubi matsalolin da mutane suke ciki. Yanzu ka kalli Plateau, irin condition da jama'a suke ciki a Plateau. To wallahi shugabanni masu iko, ku ji tsoron Allah, ku daina kyalkyatar dariya kuna murna kun kai da shugabanci. Matsalar da a ciki ta wuce batun kyalkyatar dariya, sai dai addu'a da neman Allah ya hidda kai daga tukunya. Ku kansiloli, ku kansiloli, ku da ka sai ku je ciyaman, ku dai a yaraba ga naki ga naki, sai ka ce takin zamani. Maimakon ku kawo matsalar al'umma sai kuna kawo nasu matsaloli kawai, a yi ga naki ga naki, kai ma aji ɗauka kai a yasu sai kayan jama'a. To kun ga wa'azi daga ƴan uwanku da sun ka gabata, irin masu yin rigar nan ƙafiya mai manyan fatsima, ta sanya ga wuya, ta sanya ga hannu, wato ma'anarta ai na taɓa yin kansila. Shi a sunan rigan mai sanyawa nan ga wuya da hannu, na taɓa kansila. Ga dama Allah ya ba ku, ga makullayin aljanna na yanzu Allah ya ba ku. Mulkin da Allah ya ba ku kamar ya ba ku makullin aljanna, ko ku karɓa ko ku yasuwa. Ga abubuwan da za ku yi nan daban-daban, Allah shi yarda da su. Jama'a kuma su yi ku addu'a. Ga mutane cikin natsuwa, kun zo da mulki lokacin da take da matsala, ko kuna da ko ba ku da, jama'a su ganin suka yi kuna da, ba su san ba ku da ba. Wata local government na taɓa zuwa, sai na iske ciyaman ya ce yanzu da Allah in saurari, ya ce dattijo ya ce ni na ka tawar ya matsalarka. Eh, ya ce malam, ina son ka samun baki ga ciyaman saboda gida na dare matata cikin matsala, muka neman taimako. Sai ta nake faɗa abin da kace ne ya haka so, eh, matata ka al'ada. Sai nake yanzu ba gaban mata kana al'ada ce, amma shi ne wa shi ne wai ya kawo kuka local government, mata ta ka haila. To ni da ai mai kaɗa da irin waɗannan abubuwa da talakawa ke yi, kuna ta kawo matsalolin da ba don haka na kun ka kada ƙuri'ar ba, ba shi ne an mulkin ba. Ka rasa ne ka taho, ka rasa mene ne ka taho. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam duk taimakonsa, duk adalcinsa, wallahi ya bar wasu da tsaya. Akwai wani sahabi da ya taɓa rasuwa, an kai mai likawani, an ka jawo an ka ruwa ƙafa sai kai ya fito, sai an ka ja likawani an ka ruwa kai sai ƙafa ta fito. Annabi yake kure shi haka na aiki ne zai yi, in dai aikin ƙwarai kai yana yanke komai ciki, haka na an ka rufe shi. Saboda haka ba ana nan shi kenan don ɗan uwanku ya samu mulki ba, shi kenan ku girgije da.